Ya ce, "Assalamu alaikum malam, ya ibada? Allah ya ƙarfafa, Allah ya karfa, Allah ya karɓa mana ne ko?" Ya ce, "Malam, muna da tambaya ne akan ranar Litinin da daddare, misalin ƙarfe 1:30 na dare, muka kama ɓarawo, wato a cikin anguwa. Muka yi magana da shi game da sace-sace da ake mana a anguwa. Duk ya amsa su suke yi, su suke satan da 'yan uwansa. A taƙaice, duk abin da ya faru, wato duk abin da ya faru a area su suke yi. To malam, idan mun kama mutum mun ba wa police, yau gobe sai ka gan shi. Duba da haka sai muka fara ɗauka mataki da kanmu, wato community na anguwa. Mun kama shi, mun mai hukunci da dai abin da ya yi, daidai da abin da ya yi. Sai ƙarar kwana ya zo, ɓarawon Allah ya yi mai rasuwa. To me na surutu? Ai shiru za ku yi ai. Bayan hukuma sun zo sun ɗauke shi zuwa asibiti, sai ya rasu. Shin malam, hukunci zai kasance za mu yi azumi ne ko kuma ba za mu yi azumi ba? Sai ba za mu yi azumi ba sakamakon mutanen da suka Ku karɓi wayarsa, ku karɓe ta mana. Ya ba ku wayar aka ce ko a waye mai ita ya tashi mu gan shi. Kawo mana ita, kawo wayar. Do zauna. Sakamakon mutanen da suka da ke suna, wato sakamakon mutanen da suka dake shi suna da yawa. Malam, mun gode. Yanzu shekaran jiya ba mu yi magana ba akan cewa mutane su kashe waya. Baya nan ne? Ku tambaye shi. In ji waye baya nan? Baƙo ne shi? Da gaske ne baƙo ne? Kai baƙo ne malam? Na? Mantawa yayi? To kaji ba baƙo ba ne. Ku ba shi wayarsa, na san gobe ba zai sake ba. Ba shi wayansa. Ga abin da malamai suka ce akan barawo idan ya yi sata kuka kashe shi. Ya ce, fa inna sariqa idza sabata ala shakhsin bil bayyina aw al iqrari. Idan sata ta tabbata ta hanyar shaidu, an kama barawo kuma ga shaidu ga komai, ko kuma satar ta tabbata ta shi da kansa ne ya zo ya furuci ya ce ya yi satar, fa'ala sulta, wanda ya kamata ya masa hukunci ita ce gwamnati, ba mutum shi kadai ba. Fa'ala sulta an tuqiba alaihi alhadd, yana kan hukuma ta kafa ta yi masa haddi, kuma haddin wa huwa qat'ul yadi, shine za a yanke masa hannu.
Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Barawo namiji ko mace a yanke mishi hannu. Wannan shine kawai abin da Allah ya sani, kuma shine abin da manzon Allah ya sani, kuma shine abin da sahabbai suka sani, kuma shine abin da malaman musulunci suka sani. Sauran duk aikin da kuka yi, musulunci bai san da shi ba. Musulunci bai san da wannan ba. Ba wanda aka ba shi daman yin doka ko a musulunci ya ɗauki doka ya kashe, ya daki mutum har ya mutu, saboda wannan ba hukunci ba ne, ba hukunci ba ne. Kuma ba wannan shine ba shine hukuncin barawo ba. Hukuncin barawo ba kisa ba ne, kuma hukuncin barawo ba duka ba ne. Yanzu a ran nan ba mu karanta muku haƙƙul insani ba fil islam? To don me ba za ku yi aiki da shi ba? Kawai sai ku bari mai ta karatu a banza, shikenan ku je ku yi abin da kuka ga dama. Ko ba mu karanta haƙƙin mutum a nan ba? Daga cikin mun ce bayan da za a yi masa wata azaba sai azabar da Allah ya ce a masa. Kuma annabi ya faɗa ya ce sayu'azzabuna man yu'azzibun nas. Duk waɗanda suke wa mutane azaba, su ma Allah zai musu azaba ranar tashin alkiyama. To me amfanin wannan karatun da muke? Na me amfaninsa? Ku yi magana. Bai da amfani kenan, bai amfani ba. Wato yanzu haka ko anan da ɓarawa zai sata, za ku hau kansa sai ku kashe shi, ku yi ta duka kawai. An ce ɓarawa ɓarawa, shikenan sai ka fito ka zo ka yi ta duka har ya mutu. Hukuncin ɓarawa ba kisa ba ne, sai idan ya yi kisan kai ne ake masa kisa. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Kuma ba wannan ba ne. Shi yasa lokacin da nake ba da bayanin an mun sata, wani sai ya ce Allah ya tsine mishi. Nace masa, dan me zaka tsine masa, akan me? Ni da aka mun sata ban tsine masa ba, kai ya zaka ka tsine masa? Ba a ɗauka ma komai ba. Idan kuka je lahira ya tambaye ka ya ce ka tsine mun akan me na ɗauka maka, me zaka faɗa? Ba abin da zaka faɗi, illa iyaka ka ɗauki zunubi. So me yasa mutane ba za su bi Allah ba akan doka ko akan abin da Allah ya ce a yi? Fa inna sarika idza sabata min shakhsin sabata al-bayyina aw al-iqrar, barawon ne ya tabbatar ya ce yayi sata, to fa'alal hakim, yana kan gwamnati, alƙali shine zai yanke hukunci ga abin da za a masa, amma banda sauran gayyar mutane haka kawai. Wannan shine shari'ar Allah. Kuma hukuncin da za a masa shine wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Domin in za a yanke masa hannu kuma ka ɗauki wata bulala ka masa, ko kai shakin ɗinsa da wuta ko wani abu mai kama da haka, duk wannan zunubin sai ka ɗauke shi. Idan wannan ya sabbaba mutuwarsa, to ka yi kisan kai. Saboda haka idan gwamnatin Umar ne yanzu aka je akan wannan, to zai ce duk waɗanda suka dake shi har ya mutu a tattaro su, kuma wallahi sai ya kashe su, wallahi zai kashe su, saboda ba shine hukuncin Allah ba, ba da haka ake hukuncin Allah ba. Shi yasa ɗaya daga cikin malamai suke cewa walaysa li ahadin min afradil muslimin aw min afradin nas, baya daga haƙƙi daga cikin ɗaya daga cikin al'ummar musulmai ko kuma daga cikin mutane an ya qatula sariq, ya kashe ɓarawo, ba shi da wannan dalilin. Aw ya tasabbabu lahu fi ahatin, ko kuma ya sabbaba masa wata illa a jikinsa wanda bai mutu ba amma an sabbaba masa wata illa. Lima ya tarattabu ala zalika min infilahi al-amn, yace saboda idan an bar ku kuna yin wannan, to zaman lafiyar mutane ma zai gagara, za a tada fauda ne a gari kawai. Shi yasa shari'ar Allah ta kiyarda wani mutum ɗaya ɗaya ku su rinka zartar da hukunci akan mutane. Saboda yanzu idan dangin wannan mutumin su ma sun taso suka afka ma dangin waɗanda suka yi wannan aikin, fauda ta faru, tashin hankali ya faru ko bai faru ba? Amma idan hukuma ce ta yi hukunci, ba wanda ya isa. Saboda haka maganar ba a ɗaukan doka a hannu a musulunci ma haka lamarin yake. Shi yasa ya ce idan kuwa wa in azina laka sultan, idan gwamnati ne ko alkali bayan ya yanke hukunci shi ya maka izini ya ce ka kashe wannan mutumin da hukuncin kisa, to wannan hukuncin da za ka yi na hukuma ne ba naka ba ne.
Yace in kuma ba haka ba, to kunta zaliman, kai azzalumi ne. Saboda haka yanzu duk mutanen da suka yi wannan aiki a wajen musulunci azzalumai ne. Kuma dole sai na faɗa saboda tambaya ta kai ni ba yadda na iya, don na san yanzu watakila in mutanen anguwa ne za su je su yi ta zagi na, ai ga abin da ya faɗa. To shari'a ce ta faɗa, azzalumai ne. Zalunci ne, saboda hukuncin ku ba na Allah ba ne, ba kuma na manzon Allah ba ne. Haushin cewa 'yan sanda ba sa yin komai a kansa, ai kai ba za ka saka kanka cikin laifi ba. Idan 'yan sanda sun ƙi hukunta shi, to kai kuma ba a baka dama ba, kai dama cewa aka yi ka kama ka miƙa musu, su suka sake shi, zaluncin yana kansu, iyaka a kansu yake. Kai Allah ba zai ma komai ba, in an je lahirar ka ka riga ka yi abin da kai, shikenan. Wannan shine abin da za ka yi ka kuɓuta. Amma wai cewa tun da 'yan sanda yanzu ba su hukunta su, bari mun kama ɓarawo mu karya shi, to hukuncin Allah ba karyawa ba ne, yankewa ne. Haka ne? Kuma wallahi billahi ina gaya muku, in al'umma ba ta tsaya akan shari'ar Allah ba, ba ta tsaya ba, to na rantse da Allah ita da samun amincin har abada. Saboda wayanku ba zai sa ku samu aminci ba, bin ku ga Allah shi zai sa ku samu aminci. Ban sani ba ko an gane maganar da nake. Dan haka kawai yanzu mutane in sun kama ɓarawa su karya shi, ba hukuncin Allah ba ne. In kuma sun kama ɓarawa su naɗa masa taya su kunna masa wuta ya mutu, ba hukuncin Allah ba ne. Hukunci ne na zalunci, hukunci ne na ta'addanci. Kuma ko za ka ce shari'ar bayan ɓarawa take bi, sai ta faɗi haka. In ya ga dama ka je kai ta gunaguni, ranar da ka koma wurin Allah za ka gane. Ka san mutane sai su bar Allah su bar manzon, sai su je su yi ta wata magana. Gashi nan barayin ma bin bayan su yake. Haka za a yi ta magana saboda rashin adalci. Amma dai kai ka san Qur'ani ba zai ce a yanke hannu kuma ka kashe kuma ka ce daidai kai ba. Kuma ba kai ne aka ce ka kashe ba. Idan kai ne aka ce ka kashe, da tuntunin wani ya maka hukuncin kisa shi ma. Saboda shari'a idan an zo sai ta bi diddigi. Wannan shine gaskiyar magana. To, yanzu dai ga matsala ta faru. Kuma ra'ayin malamai na ƙarshe shine yanzu suna neman wai azumi za su yi. A'a, ai azumi ana yin sa ne akan wanda ya kisa da kuskure. Amma ku yanzu kuskure kuka yi ko da gangan kuka yi ta dukansa? Na'am? Na'am? To, azumi ana yi ne akan wanda ya kisa da kuskure. Amma wanda ya kisa da gangan, Allah cewa ya yi azumi, cewa ya kashe shi. Ko ba haka ba ne? To shi yasa malamai daga ƙarshe suka ce al'amarin ku wanda zai ba da hukunci ba malami ne zai yi fatawa ba, mai shari'a ne zai yi fatawa. Shine ƙarshen maganar malamai, shi da sai a koma ga alƙalin musulunci duk ya tara ku sai ya kalli abubuwa. Shi kuma akwai tambayoyi da zai yi muku. Tambayoyin suna da yawa. Idan ka dubi Kitabul Mughni, alƙali yana da tambayoyin har rubuta masa akai. Irin tambayoyin da ya kamata ya muku. A wajen dukan ya akai, a wajen kama shi ya akai, wani irin duka kuka masa, a ina kuka buge shi, yaya akai, da waye da waye suka yi duka, rubdugu kuka yi masa baya shan numfashi, yaya akai, duk sai an muku waɗannan tambayoyin kun amsa. Ko kewaye shi kuka yi, wannan ya mari ta can, wancan ya mari ta can, wancan ya abin nan. A ciki ne alƙali zai gane kisan ku na ganganci ne. A ciki ne tambayoyin da amsoshin da kuke bayarwa zai gane kisan da kuka yi na kuskure ne. Abin da kuka yi bai kai ya mutu ba kuma ya zo da ƙarar kwana ya mutu. A cikin tambayoyin alƙalin zai gane wannan. Mu ba za mu iya ganewa ba a yanzu. Don haka ni ba da hukunci a kanku. Sai dai ku miƙa zuwa wajen mai shari'a. Akwai alƙalai manya-manya masu kotuna, akwai kadi-kadi, ko waɗannan duk sun san abin da shari'ar Allah take ciki ta musulunci, za su yi karatu, za su tambaye ku, za su yi duk abin da za su sai dai in kun kai kanku, kun kai kanku kuma. Shi ne matsalar dama ka shigar da kanka cikin abin da bai kamata ka shigar da shi ba. Ai ba yau ba muke karatu, ba yau muke faɗa ba, an sani. Kawai bi ne ba za a yi ba. Ita kuma shari'ar Allah duk inda ta tsara, to a nan mafita take.
In kun ƙi bin tsarin Allah, wai kuna ganin 'yan sanda ba su yi ba, bari ku yi naku. To yanzu kun yi naku kuma ga matsalar da ta fito. Wannan ita ce babbar matsalar. Shi da yanzu ya mutu. Kuma na taɓa gaya muku anan cewa manzo Allah ya ce ɓarawo in ya maka sata, ko tsinuwa ka ci ka yi masa, yau ka tsine, gobe ka tsine, jibi ka sake tsine masa, haka kullum karatunka kenan tsine wa ɓarawo, kana la'antarsa. Ya ce za a kai fagen da la'anarka za ta izo daidai da kayanka. Akwai in ka haura ka wuce daidai da kayanka, in an je lahira shi zai nema a gurinka ba kai ba. Ya kamata ku yi hankali wallahi. Shi fa da gaske ne Allah yake wa ma rabbuka bi zallamin ɗin nan. Da gaske ne Allah ba azzalimi ba ne. Da gaske yake yi wallahi. Ba wasa a ciki. Shi yasa ina ganin mutane suna wasa da wasu al'amura. Wallahi. Wani ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, Allah ya ji kan iyaye, ya ƙara wa rayuwa albarka. Malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta mutum ya sayi appointment? Don yanzu haka malam abin da yake faruwa kenan. Kuma ni ma ina buƙatan aiki, amma insha Allahu in dai haramun ne, to na yafe sayan." Sai ka tambaye mu? Ai ka san haramun ne. Ai ba sai ka tambaye mu ba. Kowa ya sani sayar da appointment na aikin gwamnati haramun ne, saboda gishu ne ai. Ba wanda bai sani ba, kowa ya sani wannan haramun ne. In akwai wanda bai sani ba ya ce shi wallahi bai taɓa sanin haka ba. Kaga babu, duk jama'an nan sun yi ittifaki ma haramun ne. Duk waɗannan jama'ar duka biyu, da wanda ya bada cin hanci da wanda ya karɓa, duk biyu ne. Da wanda ya saya da wanda ya sayar duk ɗaya ne. In ana sai da giya ka saya, da wanda ya sayar shikenan sai ya zama to wanda ya sayar ma shike da laifi, kai dan ka sai giya ba laifi. Na ga ya yunkuro ne ai da ƙarfi yana son ya yi tambaya. Ya yunkuro sayan ne ko sayarwa? Duka biyu ne ga wata mana. Shi musulunci, ga wata malam, kana ji ba? Shi musulunci baya son buɗe ƙofar barna ne. Idan har ka ce mai saya bayi da laifi, to ka buɗe ƙofar barna. In ka ce mai sayarwa ba shi da laifi, ka buɗe ƙofar barna. Shi yasa da zina da abin da zai kai ga zina duk haramun ne. Dukkan su Allah sai ya hana. Duk abin da zai buɗe ƙofar barna haramun ne. Sayar da shi haramun ne. Idan ka sayar, shi yake sa masu kuɗi su saya, 'ya'yan talaka su rasa. To haramun ne. Kenan ɗan talaka shi kenan shi yanzu an haramta masa aiki sai dai ya saya. Ai ɗan talaka ba zai taɓa samun aiki ba tunda bayi da kuɗi. Saboda 'ya'yan masu kuɗi sai su ta zuba. To da mai kuɗin da ya saya da wanda ya sayar duk haramun ne. Wannan amana ce, amana ce ta aiki, don haka haramun ne. Kuma ka je ka dubi mawsu'at na Usaimin da ya ta maganganu, waɗannan matsalolin ya tattara su a babin su guda, da irin sayar da takardar aiki ta shaidar ba da aiki, da shiga aiki ba da sunanka ba, da shiga aiki da takardar wani, da satar jarrabawa. Dukkansu suna cikin abin da ɗan adam ya yi gishu, kuma ya ce annabi baya tare da shi, ya yi ha'inci ne. Man gashana falaysa minna. In kana da magana sai kai, muna jira. Maganar gaskiya ce guda ɗaya, ai ba wani abu, kowa ya sani. A koma kan daidai, wadda ya cancanta a bashi aiki kawai. Haka ne ko ba haka ba? Ku kun fi son haka ko kun fi son a rinka sayarwa? Akwai wasu har yanzu suna da ɗan sauran munafurci, ba su ce komai ba. Kun fi son a sayar ko a rinka yi yadda ya kamata, a bi doka, a bi cancanta, ko a sayar? To za ku tsira a gun Allah. Amma idan kuka ce a sayar, to ba za ku tsira a gun Allah ba. Na rantse da Allah ba mai fita a cikin ku. Saboda dole a yi gaskiya a cikin al'amura.
Dole a gaya ma gaskiya ba yadda muka iya. Saboda ni ban san mun je lahira ka ce ban gaya ma ba. In ka je ka aikata, to shikenan, mun haɗu a lahira, ka yi ta can, ni ma na yi ta inda zan yi. Amma in gaya ma gaskiya ka ƙi yin aiki da ita, to za ka gamu da Allah. Kuma ka tambaye ni, in gaya ma gaskiya ka ƙi yinta, to za ka gamu da Allah. Saboda hujjoji kake kafa ma kanka. Don haka ku tsaya ku yi gaskiya. Shi yasa ake son mutanen kirki su mulke ku. Yanzu ba mun ba da quality na shugabanci ba, mutum abubuwa tara muka ƙirga, ba irin gunagunin da ba a yi ba. Har 'yan siyasa an ɗauka an kai musu, saboda ana son sai an haɗa mu da su. Ga abin da ya faɗa, ya ce ma ba ku cancanci a zaɓe ku ba, saboda mun faɗi quality na shugabanni. Kuma tambaya ta akai, kuma don me ba zan faɗa ba? Akwai wanda nake jin tsoro ne? Ni malamin makaranta ne, in ka ga dama ka kore ni wallahi. In ka ga dama ka kore ni, ka ce ka kore ni daga aikin gwamnati, sai me? Hakar ma ka ce wani abu. To sai me ba za a gaya ma gaskiya ba dan an faɗi qualities na musulunci wanda ya kamata a zaɓi shugaba? Kuma ai na faɗa a ƙarshen fatawar a wancan lokacin ma, na ce irin waɗannan shugabannin su kuke buƙata a ƙasar, kuma su ɗin ake buƙata, ko ba su ake buƙata ba? Waɗanda ba sa iya bacci don ku, don buƙatunku, ba sa iya bacci saboda adalcinsu da san talaka da kishin talaka. Kuma don an gaya maka irinsa kake so, shikenan. Dan ya zo ba shi da kuɗi, sai ka ce wai bari ka je ka haɗa mutane da wani abu. So irin waɗannan matsalolin duka shi ne asali dai wahalar mu ita ce ba ma son bin Allah. Kowa ya ce son zuciya yake son yayi, don haka za a yi ta shan wahala. Shi yasa muke shan wahalar a yanzu. Sannan kuma bayaninka akan ciniki irin na garar, shin ina halarci ko haramcin kasuwanci online? For example, mutum ya ga hoton abu online sai ya yi order kuma ya yi payment kafin a turo masa abun. Shi musulunci akan ciniki ya faɗi abubuwa 11. Idan ciniki online ya cika su, kawai sai ka yi. In bai cika su ba, ka san inda za ka yi. Don haka zan faɗe su. Ba ruwana da cinikin online ko wani wane ne, kawai zan gaya maka abin da musulunci ya ce a yi akan ciniki. Ai daidai da ku nake ai. A to me ne a ciki? Ka rubuta duk abin da za ka sake rubutuwa gobe ma. Wallahi. Na farko annabi ya ce innamal bai'u an taradin. Ciniki yana kan yarjejeniya da yarda. Na biyu ya ce arrida kullal atrafi min al atrafain. A samu yarda daga dukkan ɓangarorin. Ni na yadda zan saya, kai ka yadda za ka sayar. Alwudu na uku kenan, wato bayyana, ka yi bayani a fili, min almabi'i wa shara, daga abin da, daga mai saye, daga abin da kuma zai saya. Fi kullum min ath-thamani wal muthman, da abin da aka yi masa kuɗi da kuɗin abu. Na huɗu, yakunu qati'an min at-tanazu'i wal jahala. Ya kasance abin da za a saya ɗin nan ba wani abin da zai kawo rikici a ciki ko jahiltar wannan kayan. Na biyar, ya kasance lokacin da za ka ba da kuɗi za a iya miƙa maka shi. Idan ka gan shi ya maka kuma ka yarda, kuma kuɗin an gashi kana kallo kuɗin ga komai da komai. Sannan ba sharaɗin sai mai sayar maka ya zama musulmi, amma sharaɗin ya zamanto kai baligi ne, shi baligi ne. Bana jin online ya balaga ko bai balaga ba. Ɗaya kenan. Na biyu kuma dole ya zamanto yana da hankali. To bana jin online yana da hankali ko bai da hankali, ban san a cikin waɗannan abu za ku rubuta shi ba, ko marasa hankali ko masu hankali. Sannan kuma ya zamanto ya balaga.
Shekarun online nawa ne? Tambayar ka ake yi. Yana kuma da hankali ko? Ya balaga? Don sharaɗin ciniki dole sai an samu waɗannan. Wa yakunu ala alwuduhi min as-sil'a, sannan kayan ya zamanto an bayyana shi, ka gan shi ido da ido, kiri-kiri. Sannan yana da tasarrufin tamlik, ja'izu tasarruf shine yadda ja'izu tasarruf shine wannan abun nawa ne, 10,000 ne kudinsa, ni da kai ne dukkan mu balagaggu ne, kowa da hankalinsa, kudinsa 10,000 ne, ga kayan ka gani, kawo kuɗi, idan ka kawo sai in ɗauka miƙa maka, shine ja'izu tasarruf. Amma idan yanzu da ka ban kuɗi ba zan iya miƙa wannan kayan ba, to haramun ya shiga ciki, don ba zan iya miƙa shi ba. Shine hadisin annabi da ya ce la tubi ma la indak, kada ka sayar da abin da baya gunka, inda zarfiya ce, abin da yake hannunka zaka iya miƙa shi yanzu. Sa'annan ya ce adamul gharar wal jahala, kada ya zamanto akwai yaudara a cikin cinikin. Wannan shine abu na takwas. Sannan hunaka siqatun bainahuma, akwai tabbaci a tsakani, babu wani yaudara. Sannan yakunu wasfun muayyana, abin da aka siffanta ɗin nan haka kayan zai zo, ba zai canza kala ba. Wasfun yarfa'ul jahala, an gane? Siffantawa da za ta ɗauke jahilci. To idan waɗannan abubuwa sun cika a cikin ciniki, to sai abu ɗaya shine na 11 wadda annabi ya faɗa, fa in sadaqa wa bayyana burika. Idan kuka kulla cinikinku akan wannan, kuma dukkanku kowa ya gaskiya bai yaudari ɗan uwansa ba, to za mu sa muku albarka, Allah zai muku albarka. Fa in kadhaba aw iktama, idan kuka yi ƙarya kuka ɓoye, to muhiqat barakatul bai, za a shafe albarkar ciniki. Waɗannan su ne sharuɗan ciniki a musulunci. Maganar online waye ne duk ba ruwana da shi, ni dai ga abin da annabi ya faɗa kuma na gaya maka. Idan kaga sun cika sharuɗan shi kenan. Amma ka tambaye ni wani ciniki online, ni ban san wani online ba, na san on Islam, kuma shi na faɗa. Ina jira ne ko da mai magana ko ba mai magana mu ci gaba? A to shi kenan. Saboda haka abubuwa ku rinka bibiyar su yadda musulunci yake so, yadda musulunci yake aikinsa. Shi musulmi ya huta idan ya bi Allah, in ku ya saba ma Allah ba zai kasa ganin illa ba. Wannan ita ce gaskiya. Kuma zamani bai taba zuwa ya hukunta musulunci ba, musulunci ne yake zuwa ya hukunta zamani. Ya kamata ku san wannan. Ba wani zamani da zai zo ya canza dokar Allah, sai dai Allah ya canza dokar zamani. Don haka kada ka rinka tinƙaho da an ka a wannan zamanin. A'a, abinda zai kyautata rayuwarka tun baka zo ba Allah ya shar'anta shi. Wannan shine. Yawa maganar taimako da aka ce za a nema na Sunna TV. Ko an nema ko? To shikenan. To ana kan nema, Allah ya ba da sa'a. Za mu je kan ayar mu, ya ayyuhal ladzina amanu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Na'am. Malamu.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah, war rasula, kuma kada ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa takhunu amanatikum, ku ha'inci amanoninku, kada ku yi hakan, wa antum ta'lamuna, alhali kuna da sani akan wannan. Wa alamu, kuma ku sani, anna Allah annama amwalukum, cewa lallai dukiyarku, wa auladukum, da kuma ƴaƴanku, fitna, wato fitina ce. Wa anna Allah, lallai shi Allah, indahu ajrun azim, a wajen Allah ne lada mai girma yake. Wannan aya za ta ɗauke mu lokuta da yawa, shine gaskiyar magana, saboda abubuwan da suke ciki akwai la takhunu, shine ha'inci, akwai amanatikum, akwai amanatullah wa amanatur rasul, akwai amanar Allah, akwai amanar manzon Allah, sannan akwai amanatikum, amanoni a tsakaninku, huɗu kenan. To aka ce ita ma kada ku ha'ince ta. Sannan Ubangiji ya tabbatar da cewa dukiya fitina ce, sannan ‘ya'ya ma fitina ne, sannan sai ya ce lallai agun Allah ne lada mai girma yake. To kaga akwai bayanin fitinar dukiya, akwai bayanin kuma fitinar ‘ya'ya, akwai kuma bayanin cewa girman lada yana gun Allah. Akwai gaɓoɓi kusan guda shida ko bakwai waɗanda duk ya kamata a ce an tattauna su, an fito da su. Amma yanzu karon farko bari mu ambaci ra'ayin Ibnu Kasir akan tafsirin ayar kafin mu shiga wasu bincike-bincike da sauran wasu al'amura. Shi ɗan abin nan Ibnu Kasir cewa yake, qala Abdullahi bunu Abi Qatada wa Zuhri, ya ce wannan aya din, inji Ibnu Kasir daga ruwayar da yake gani daga wajen Abdullahi, yana cewa unzilat fi Abi Lubaba. Wannan aya ta sauka ne a wajen ko akan al'amarin wani da ake kiransa Abi Lubaba bunu Abdul Munzir, hina ba'asahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani lokaci da manzon Allah ya aika Lubaba ila Bani Quraiza, zuwa ga Bani Quraiza, liyanzilu ala hukumin Rasul sallallahu alaihi wasallam, domin ya zamanto kamar wakili a bisa hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Fastasharuhu fi dhalik, wato sai suka shawarce shi akan haka. Fa ashara alaihim bidhalik, sai ya nuni da su akan wani abu kamar sabanin abin da aka dora shi a kansa. Wa ashara biyadihi, wato sai ya yi magana da hannunsa yana nuna kamar cewa ya je bai samu karbuwa ba, ya dai wasu abubuwa waɗanda suke ba su dace ba. An gane? Sanan sai ya fahimci cewa shi da kansa qad khana Allah wa rasulahu, kamar ya ha'inci manzon Allah, ya ha'inci Allah. Wato a tada kai dan aika, sannan sai ka ha'inci wanda ya aike ka, wanda kuma wanda ya aike ka shi kuma dan aika ne na Allah. To kaga sai ya zamanto kamar ya ha'inci Allah kai tsaye, ya ha'inci manzon Allah. To kuma wanda ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah, to ya ha'inci ma al'ummar musulmai. Shi yasa aya ta zo akan cewa la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum. An gane? To sai ya samu nadama na yana son ya gyara komai nasa, sai ya rantsuwa da Allah akan laifin da yayi, ya kuma ɗaure kansa cikin masallaci, ya ce har sai ya mutu ko kuma Allah ya karɓi tubansa. Kun fahimci maganar cewa kenan yayi wasu abubuwa da ba daidai ba, amma nadama yanzu ta sa shi ya tuba, kuma ya zo ya ɗaure kansa yana cewa ko dai ya mutu ko kuma Allah ya saukar da tubansa an karɓi tubansa, wanda ba kowa ne zai iya haka ba. Ko? Yanzu kamar yadda na faɗa kwanan baya, an samu wasu mutane suna ta koke-koke, ko an ba su saƙon kuɗi ne su kai ma wasu mutane akan zaɓe kuma ba su kai ba. Wani yana kokawa cewa an ba shi ai yaƙi kaiwa, wani an ba shi 700,000 ya kai 100,000, wani an ba shi millions amma ya makale ya zauna.
Kuma yana cewa dama su suka yi tafiyar, tafiyar ta yi nisa. To kaga wannan ai maha'inci ne. Ko ba komai ya ha'inci wadda ya aiko shi, ko da wadda ya aiko shi ba aikan Allah da annabi ya masa ba da ya yi ha'inci. Ko? Saboda haka ha'inci ne wannan, a aike ka da amana ka ƙi isarwa. Ko ba ha'inci ba ne? Ha'inci ne iyaka. An baka kuɗi an ce ka kai ma wasu mutane ka ƙi kaiwa, ka kwanta akan kuɗin, kuma kai ba mai ha'inci ba waye? Kuma kai yanzu idan irinka ne ka samu dama akan baitul mali ya za a yi? Tunda kai yanzu yan wasu tsirarun mutane ne aka ce je ka ba su, gashi nan mun ba su don su samu sauƙi misali. Ka riƙe ka ƙi ka ba su. To ranar da ka zo kai ne da control akan baitul mali ya za a yi? Kai azzalumi ne, maha'inci. Kuma ko baka so sai mun faɗa wallahi, saboda kai ha'inci. Duk waɗannan da suka ci irin waɗannan kuɗaɗen haramun suka ci wallahi, kuma Allah ba zai ƙyale su ba, saboda haƙƙin wasu ne aka bayar ko kuma ba su bayar ba, sun yaudari mutane, sun iya zaƙin baki da komai. To Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka sai ya zo ya ɗaure kansa, ya ce hatta ya muta, kai ba zai ma ci abinci ba, la ya zuƙu zawaƙan, ba zai taɓa ɗanɗanan wani abinci ba daga cikin abinci, hatta ya mutu, har sai ya mutu. Aw ya tuba Allahu alaihi, ko kuma Allah ya karɓi tuba a kansa. Wantalaqa ila masjidil Madina, sai ya tafi zuwa ga masallacin Madina. Farabata nafsahu fi sariyatin minhu, sai ya ɗaure kansa akan wani ginshiki, wata fila a cikin masallacin, ya samu igiya sai ya ɗaure kansa. Ya ce ba zai ci abinci ba, ba zai sha abin sha ba, ba zai koma gidansa ba, ko ya mutu a nan ko kuma Allah ya saukar da tubarsa don ya ha'inci manzan Allah, ya ha'inci Allah, don haka yana neman gafarar Allah. Wannan nadamar kaɗai bata isa ba? To sai ya ɗaure kansa, ya zo ya ɗaure kansa. Yanzu kaga da son samu ne waɗannan mutanen da suka riƙe kuɗin nan duk su dawo da su. Wallahi sai ka dawo ka je wajen mai gidanka ka ce masa, to ranka ya daɗe ka bayar, amma mun yi ha'inci, amma kuma yanzu mun ji wa'azi, na haka ga kuɗin mun dawo da su. In ya ce a'a je ka, shikenan ka huta. Idan kuma ya ce to ajiye su a nan, ya ka ajiye ka tafi, dan baya da kai ya dawa ba naka ba ne. Malam, ita ce gaskiyar magana fa. A gaya ma kowa gaskiya ne, shine maganar gaskiya. Kawai a gaya ma gaskiya. In za ka bari ka shiga aljanna ka bari, in kuma za ka je ka shiga wuta ka shiga da hujja. Ka sani, wannan ita ce gaskiyar magana. Dan haka ya zo ya ɗaure kansa, farabata nafsahu fi sariyatil masjid. Ya ɗaure kansa a cikin wani ginshiki, fa makasa kazalika, ya zauna a haka fa, a haka yana cikin masallaci tis'ata ayyamin, har kwana 9. Hatta kana yakhirru maghshiyan alaihi min aljahd, har sai da ya kasance sai ya faɗi ya suma saboda yunwa da ishirwa, kwana 9 bai ci ba bai sha ba. In ya tashi sai ya yanki jiki ya faɗi saboda yana neman gafarar Allah akan laifin da ya yi. Hatta anzalallahu taubatahu ala rasuli, har sai da Allah ya saukar da tubansa. Allah ya ce wa manzo Allah, ka gaya masa mun karɓi tubansa, mun yafe masa. Ya huta. Ba azabar duniya ba ce? An kare. Shikenan an gama, yanzu aljanna zai tafi. To kai yanzu kana jin mu mirsisi kuma ba za ka dawo da kuɗin nan da ka cuci mutane ba. Ka dawo da su. Wai zai dawo. Wai zai dawo da su. Faja annasu yubashirunahu bi taubatillahi alaihi. Sai ga mutane sun zo suna ta mata albishir cewa albishir, Allah ya karɓi tubanka, Allah ya yafe maka, annabi ya karanta mana mun ji. Wa aradu li yahilluhu min as-sariya. Sai mutanen da suke ta masa albishir, kowa sai ya zo ya kama igiyar zai kunce shi. Ana son sai an kunce shi tunda manzo Allah bai zo ba, amma manzo Allah ya karanta tubansa kuma mutane sun ji, sun rugo masallaci, yanzu sun zo sun same shi. Allah ya karɓi tubanka, an yafe maka, bari ma mu kunce ka. Fa halafa, sai ya rantse musu da Allah a gurin, ya rantse da Allah, ya ce la yahulluhu minha illa rasul, ya ce ba wanda zai kunce wannan igiyar sai manzon Allah shi da kansa, in ya kunce na san Allah ne ya karɓe ni, amma ku yanzu ba zan karɓi labarin ku ba. Ku ji fa maganar. Ya ce wallahi ba wa mai kunce shi sai manzon Allah, idan ya zo ya kunce shi da kansa to ya san cewa Allah ne ya karɓi tubansa. Ya ce la La yahulluhu minha illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi fahallahu. Faqala ya Rasulullah, inni kuntu nazartu an akhla ma min mali sadaqa. Sai ga manzon Allah ya zo ya kunce shi da kansa. Manzon Allah ya kunce shi da kansa. An gane? Sai ya ce, na yi alkawari, na yi bakance cewa zan ba da dukiyata sadaka gaba ɗaya, saboda murnar abin da ya faru da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yujzika sulus an tatasaddaqa bi. Ya ishe ka kai sadaka sulusi da wannan. Kenan idan kana da dukiya ba cewa ake yanzu kai ta abun nan ɗinta ba gaba ɗaya. Kaga dai shi yanzu saboda daɗin yayi laifi kuma manzo Allah ya kunce shi ya ‘yantar da shi, ga mutane sun taru akan za su kunce masa wannan ɗaurin, kuma Allah ya saukar da tubansa. Duk da haka ya ce shi ba za a kunce shi ba sai dai manzon Allah ya zo ya kunce shi da hannunsa. Idan ya kunce shi ya tabbata cewa an yafe masa. Wannan shine abin da ya faru. To wannan jin daɗin ya ce to zai ba da dukiyarsa gaba ɗaya sadaka akan wannan. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe masa. Manzo Allah ya ce kai sadaka da rabi, ay sulus, 1 bisa 3. To wannan shine abin da ya faru a ƙarƙashin cewa ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah war rasul wa takhunu amanatikum. Jama'a, shar'anta amana da Allah yayi, ya shar'anta ta ne dan amfanin kanmu ba dan amfanin shi ba. Ba wani abu da zaka yi wanda zai amfani Allah sai dai amfane ka. Shi Allah ganiyu ne. Kuma amana tana daga cikin abun da take tattala ma ɗan adam arzikinsa. Idan al'umma tana son ta samu tattalin arziki, yanzu muka karanta hadisin cewa a tambayar da muka amsa, idan ɗan kasuwa ya faɗi gaskiya ko ya tabbatar da abubuwansa akan gaskiya, ya bayyana aibin kaya, ai amana ce. To sai manzo Allah ya ce burika, za a yi mishi albarka a cikin me? A cikin kasuwancinsa. Amma idan ya ɓoye fa, ya yi ƙarya, wa khatama, su biyun duk suka ha'inci junansu, an rasa amana, to muhiqat, ko za a shafe albarkar dukiya. Shi yasa zaka ga idan kafiri ya tsare amana a cikin kasuwa, to za ga mutane suna ruruwa zuwa gurinsa. Idan musulmi ya ƙi ya tsare amana a cikin kasuwa, to za ka ga labarinsa ya canza. Wannan shine abin da yake faruwa. Wane ko ka yi mu'amala da shi, ai aikin banza ne, saboda babu amana. Don haka amana wata aba ce wacce Allah Tabaraka wa ta'ala a rayuwar duniya ba ma sai an je lahira ba, akwai buƙatar cewa a yi ta. Rashin amana yake sa ba za ka yarda da iyalinka ba misali, ko ba za ta yarda da kai ba. Rashin amana yasa ba za ka yarda da makwabcinka ba, ba zai yarda da kai ba saboda ba amana. Kai ya kai matsayin ɗa da uba ma in babu amana za a samu rashin yarda a tsakani. Kai ka haife shi ko shi ya, ko kai ne baban shi, amma tunda babu amana sai ga al'amari ya tafi. Kuma rashin amana shine zai jawo mutane dukkan wata matsala. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna amana wata aba ce mai girma. So a nan Allah ya kashe ni, ya ayyuhallazina amanu la takhunu Allah, kada ku ha'inci Allah, wa takhunu war rasul, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa takhunu amanatikum, kuma kada ku ha'inci amanoni da suke tsakaninku. Kamar yadda muka sha bayani cewa amana, wasu mutane suna ɗaukanta akan ajiya. Kawai in an baka ajiya shine amana, duk sauran rayuwa ba amana bace. Hatta gaɓoɓin jikinmu nan amana ce, ido amana ce, harshe amana ne, gabanka amana ce, cikinka amana ce. Duk sauran wasu abubuwa da ka sani wanda Allah ya maka su amana ce, yana da buƙatar ka tsare su akan yadda ya kamata. Sannan ibadar da ya ɗora maka amana ce, sallarka amana ce, hajjinka amana ne, azuminka amana ce, zakkarka amana ce. Duk waɗannan amanoni ne, ba za ka ha'inci Allah a cikin wannan amanar ba. Sannan mu'amalarka ta yau da gobe a kasuwa ko mu'amalarka a ofis, dukkan su amana ce. Kai ɗungurungum dai da al'umma za ta tsare amana da ta samu aminci a gurin Allah. Domin ai wannan sunan daga jinsa ka san daga aminci yake. Mutanen da suka cika amana za su samu amana a gurin Allah, za su samu aminci a wajen Allah. To kuma sai Allah ya ce kada ku yi wannan wa antum ta'lamu.
Alhali kuna da sani. Jiya na gaya muku, nake ce muku, ni a gani na ba dan ina wakiltar malamai ba, amma tun a jiya ne wannan magana. Na ce malamai sun sauke amana. Ba wani mutumin da yanzu a ƙasar nan, in dai kana jin rediyo ko kana kallon TV, da ba a sauke maka amanar kai gaskiya babu shi. Hatta kafiri an sauke mishi amana na kiransa, an kira shi. Duk wannan amanar an sauke. Shi yasa wata rana ina tafiya a mota, sai na ji ana program a rediyo. Sai masu program ɗin suka zo kan wasu laifuffuka, sai suna cewa a ai malamai suna da aiki. Sai kawai na taka birki, ban isa garin ba sai na tsaga birki ne fakin. Sai na Allah ya bani sa'a na buga waya, sai rediyon ya ɗauka. Na ce to ina son in shaida muku malamai sun gama aiki. Kai da kake maganar kai ne kake da aiki, dan ka san abin da ka faɗa laifi ne, kuma a wajen malami ka san laifi ne. A wajen malami ka san laifi ne. Dan haka yanzu kai kake da aiki, ko kai aiki ko ka bari. Amma malamai sun gama. Ba wani abu, ko abin zamani ne ya fito yanzu fa, wani ya tambaye mu akan ciniki online muka yi magana. Ba wani abun da zaka zo da shi ba a amsa maka ba. Shi yasa ma da na zo amsa tambayar na ce komai ma ka rubuta ka turo. Duk abin da kake jin zaka iya rubuta ka rubuta ka turo, saboda ba abin da ba gaya maka ba. A yanzu mutane da gangan ne, da gangan suke sabon Allah. An gaya musu, ba wanda bai sani ba malam, ba wanda bai sani ba. Don haka an gaya maka komai. Abin da ya kamata shine ka yi ƙoƙari ka sauke nauyin da yake kanka, kai karan kanka, zamantakewarka da iyalinka, zamantakewarka da makwabtanka, zamantakewarka da mutanenka, zamantakewarka da matarka, zamantakewarka da sauran mutane a ofis da sauransu. Duk an gaya maka wannan amana ce, an riga an isar da ita, ba wanda bai sani ba. Jama'a, ko akwai wanda bai sani ba? A wani abu duk an gaya muku komai, an faɗa. Saboda haka abin da ya rage shine mutane su yi aiki. Shi yasa Allah ya ce wa takunu amanatikum wa antum ta'lamuna, wa antum ta'lamuna, kuna da sani. Yanzu akwai wanda zai je zina bai san haramun ba? Ko ba musulunci yake ba, ko ba musulmi ba ne, ya taba jin an ce zina haramun ne. Akwai wanda zai yi cin hanci a cikin ku yanzu ya ɗauka ya je ya ba da cin hanci ya ce bai sani ba? An gaya masa ya sani, sai dai ya ta ba ma kansa wata fassara ko ya ce larura ce. Wadda larura kuma ba kai da ya kamata ka naɗa larura ba, ya kamata musulunci ne zai ce wannan abun larura. Ba kai ne za ka shata da kanka kawai ka ce larura ba ce kuma ka zauna akan haka, ba kai ba ne. Ya kamata musulunci ne yadda wannan abun darura ce, amma ba a tambaye ka ba kana yin abu, ka san kuma ba kyau. Waɗannan abubuwa suna nan a cikin al'umma, mutane suna aikata abin da sun san su cewan haram, amma suna aikata su saboda ta'annuti, wani dan son zuciya, wani ya ce maka a'a larura, wani waye dai da sauransu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa antum ta'lamuna, kun sani, kun san wannan abu. Yanzu ga wanda ya tambaye mu cewa wai sayan appointment a aikin gwamnati, da can ya san ba a sayarwa aiko, yanzu ana sayarwa. To kuma shi karan kansa mai sayarwan ya gaya maka a ofis ɗinsa daidai ne ya sayar da appointment? Ya san ba daidai ba ne, wallahi ya sani. Kai da ka saya ka sani ba daidai ba ne. To wa kake jira tunda ka san ba daidai ba ne? Ai nassin kan ya riga ya iso maka. To yanzu shikenan Qur'ani ya zama hujja a kanka. Wannan matsala ce, matsala ce babba, ka yadda cewa ka kafa ma kanka hujja. Shi yasa duk abin da zai zama maka cikas a lahira, kar ka yadda ka aikata shi. Wallahi duk abin da ka san wai in an zo lahira zai zama cikas, to ka nisance shi. Saboda lahira duk abin da kake gadara da shi ba a zuwa da shi, ba a zuwa da dangi. Hasali ma an busa ƙaho shikenan fala an saba, babu dangantaka, ta ƙare. Ba a zuwa da ɗamara, saboda kai ma'aikacin post ne, ba a zuwa. Illa atir rahmani abdan, kawai za ka zo a matsayin bawa wanda za a hukunta shi. Ba a zuwa a matsayinka na sarki. A'a, duk na ma tura duk wasu naɗe-naɗe da kuka yi, ni ne zan ginawa yanzu, in ji Allah. Duk an gama. Kaga kenan baka da wani abu da zaka je da shi. Babu wani wanda zai je ko gwamna ne shi, A'a, ko kai kawai darakta ne, a'a, ko kai wani minista ne. Duk waɗannan mukaman barin su ake a duniya, ba a kuma zuwa da kuɗi, duk wani abun da ka sani. To in akwai wani abu da zai zama cikas cikin wannan tafiya da za ka tsaya ba ka da wando, ba ka da riga, ba ka da takalmi, ba wani abu da duk kake gadara da shi an bar shi a duniya, gashi kuma ka tattaro abubuwan da za su zama maka cikas wajen wucewar ka hisabi, to ai baka yi ma kanka adalci. Wallahi duk abin da ka san zai zama maka matsala, ka yi ƙoƙari ka bar shi, ka ga cewa wannan abun ka ne sance shi. In Allah ya hana ka hannu, balle ma duk abin da kuke tsammani a wajen Ubangiji, watakila ba ma haka lamarin yake ba, in dai ba wata kaddara ba ce. Misali, akwai mutane da suke ga in sun bi Allah za su sha wahala, don haka bari su bi son zuciya. To ai la tanalu ma inda Allah illa bi ta'atihi. Ko wani shamshakin alhaji a garinku kana son kayansa, ba za ka samu ba sai ka masa da'a. Ballantana Ubangiji, haka kawai ka zo ka rinka saba masa kuma ka rinka cewa kana gudun wahala. A'a, za ka shiga wahala ne. Shi yasa ai Ubangiji ya ce masu kawar da kai akan Alkur'ani na da shari'ata da ibadata da na turo da abin da na turo mutane su yi, suka kawar da kai, to suna da rayuwar kunci. Duk wanda ya saba ma Allah, kada ya yi tsammanin zai samu sauƙi a gaba, sai in tuba yayi. Ba za ka saba ma Allah kuma ka ɗauka cewa wai anan za ka ci nasara ba. Ka je ka ba da cin hanci, ka yi tsammanin za ka ci nasara. Ka je ka sai appointment, ka yi tsammanin za ka ci nasara. Ka je ka yi abin da ba shi kenan ba, ka yi tsammanin za ka ci nasara. Ka rinka cewa larura ce. Na rantse da Allah sai ta tsuke maka a gaba, tunda sabon Allah kai. Wani malami yana magana cewa, ya ce duk abin da ka sani Allah ya hana, to akwai illarsa. Allah ya hana girman kai misali. Idan ka ɗauka ma kanka girman kai ka ɗora, ko da ba na ibada ba ne, ko a sha'anin rayuwar duniya kana jin ba wanda ya isa ya tankwasa ka, to za a zo lokacin da wannan girman kansa ya fitar maka da illarsa a cikin rayuwa, kuma sai ka tabbatar da cewa illarsa ce. Don haka kawai abin da ya kamata ka yi shine ka sallama ma Ubangiji cikin al'amura. Ubangiji ya ce a wajensa ne lada mai girma yake, wato shine sakamako da gidan aljanna. Kuma wannan shine duk ƙoƙarin da ake, kowa ya samu wannan lada mai girma ya wuce cikin gidan aljanna. Alhamdulillah, na ga muna da baƙi sun shigo, kuma ko ba komai masu kallon Sunna TV dai ba sai an ce komai ba. Akwai maganganu na hikima waɗanda muke tsitsinkaya daga wajen Fadilatu Sheikh, ana samun waɗannan fa'idoji, kuma hatta a irin kafafe da ake ta abun nan, za ka ga an gutsuro wasu maganganu masu muhimmanci ƙwarai da gaske. Dab da azumin nan da yake yanzu, ka san na zama kamar shagaltacce haka, kuma shi almashgul wa la yushgal. Saboda haka yanzu ka shiga ma wata kafa wai kana da wani abu, kawai abubuwa sun zo sun cakuɗe, don haka ba lokaci. Amma dab da azumin nan ma na samu wasu fa'idoji daga wasu maganganu da aka sake irin nasa. Muna maka barka da zuwa da sauran dukkan waɗanda suka rufa baya, kuma muna maka fatan alheri. Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya sa aljanna ce makoma, Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ji kan malamai, Allah ya sa kyawawan ayyukanka a cikin mizani. Muna nan muna roƙon Allah, idan akwai su Allah ya yafe su, da ɗan adam haka yake. Allah ka yafe mana kurakuranmu. Kuma za mu so malam ya saka albarka a wannan majalisin tunda Allah ya kawo shi. Muna fatan haka. Allah Ubangiji ya albarkaci. Ba na son na yi kasassaɓa ne, wato wajen bayyanar da sunan, amma da mun so a ba mu shi cikakken sunan, dan ba na son in kawo. Ai ba Shehu Zaria ba, ya kamata ku faɗi suna. Ai Zaria sunan gari ne. Sheikh Umar Shehu kuma Zaria. To kaga mutane sun fara saka kyamara suna ɗaukan hoto.
Amma da ya kamata ka nemi izini. Ka san ni bana bari. Bana bari. Da na san za ka sa ka ɗauka sai ka nemi izini. Ko da yake daga tawagar yake aiko? A to, to shikenan. To malam, muna maka barka da zuwa kuma muna maka fatan alheri. Allah Ubangiji ya saka da alheri. Wannan taimakon da aka samu ne? An samu 22,000 da naira 185. Allah Ubangiji ya saka da wato da alheri. Shi ma ai ba zai nemi izinin ba, hoton zai ɗauka. Shi ma bai nemi izini ba. Akramakallahu, tafaddal mashkuran. Allah Ubangiji yayi albarka, Allah yayi jagora. Faddal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, na yarda cewa jikunanku suna tare da wannan majalisi kuma suna amfana da shi. Amma ina so in tabbatar muku, wallahi al'azim, ba ku kaɗai kuke amfana da wannan majalisin ba. Na daɗe ina faɗa ma 'yan uwana ɗalibai, musamman 'yan uwana matasa, duk wanda ya rasa na gaba to ya yi asara a rayuwa. Idan ka ce na gaba, ya shafi ilimi kuma ya shafi tarbiyya. Ana gane hankalin dukkan wata al'umma idan ana iya umurtanta ta bi umarni kuma a hana ta ta hannu. Wannan majalisi mai albarka, wallahi ko a Kaduna nakan bi shin amfana ta Sunna TV, ta social media, gaba ɗaya ina biye. Kuma addu'an da malam ya yi min ban bambanta ta da addu'an da mahaifin da ya haife ni ya yi min ita ba. Shi yasa ya tsinka min zuciya gaba ɗaya kafin in zauna a wannan wuri. Abinda ake mana fata na alkhairi, ya Sheikh, muna roƙon Allah ya maimaita muku fiye da shi. Ƙoƙarin da kuke yi, Allah ta'ala ya sa ƙarshen sa jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Ƴan uwa masu albarka, lokaci ya ƙure kuma bai kamata a saba ƙa'idan lokaci ba. Abinda nake so in kira mu akai, bayanan da malam ya mana a ƙarshe, waɗanda kalimatun ne tuktabu bima'uz zahab. Kalmomi ne da ya kamata a rubuta su, a killace su da ruwan zinariya. Duk al'ummar da Allah ya sa akwai malamai a cikinta, to ya gama mata rahama. Ya saukar masa da mafi alkhairin abin da ake saukarwa a ban ƙasa. Don malintan nan da koyar wannan shine dalilin saukar da littattafai da aiko da manzanni. Don haka nan, baya ga haka, ilimi bai yi amfani ba sai ya zo duniyan aiki. Kuma samun majalisi da za a koyar a tarbiyyantar da al'umma, ina tabbatar muku kasuwan irin waɗannan majalisin a rayuwarmu a yau ya fi buƙatar ruwa da abinci da muke sha. Saboda ruhi ita ce mutum. Ya khadimal jism kam tashqa li khidmatihi, atatlubu riha mimma fihi khusranu, aqbil ala an-nafsi wastakmil fada'ilaha, fa anta bir ruhi la bil jismi insanu. A raya ma imani. Musulmi da dausayin imani da ilimi kaman kifi ne a cikin ruwa. Domin rayuwa tana alkhairi ta albarka idan akwai shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tattare da ita. Duk kalmomi da ya kamata a faɗa na ilimi, malamai sun sauke mana haƙƙi. Kuma musamman Allah ta'ala ya bar mana dattawan malamai a cikinmu. Ina faɗi, ina maimaitawa. Duk wanda ya rasa mafaɗi, wallahi ya yi hasara a rayuwa. Duk inda ka kai a rayuwa, inda musamman matashi, akwai karatun da littafi ba zai taɓa baka shi. Duk ƙoƙarinka, duk hazaƙanka, kana buƙatan wanda ya ga jiya ya ga yau. Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Kana buƙatar wanda zai kira ka ya ce, "Bar kaza, yi kaza, ɗauki kaza, koma wuri kaza." Wallahi wannan shine gata da ɗan adam yake samu. Kuma in muka rasa wannan, to mun yi asara mai tarin yawa. Don haka, yan uwa masu albarka, a watan Ramadana muna da ƙoƙarin ibadu ƙwarai da gaske. Bayan shuɗewan watan mukan samu rauni mai tarin yawa, wanda ya kamata a ce wannan wata wani fage ne na koyo da training da za ka yi ma kanka kan abin da za ka doge a rayuwarka. Saboda wata rana fa za a zo lokacin da za a waiwaya ba za a ganka ba. Kuma ba abin da zai tasiri a rayuwarka sai abin da ka shuka.
Don haka mu yi ƙoƙari yadda muke raya masallatai da makarantunmu a wannan wata, don Allah mu jajirce har sai mutuwa ta sauka gare mu. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sannan ƙarshen riban al'amari yana ƙarshen rayuwa ne, 'yan uwa. Ba girim girim bace mai, a riƙe dai, a riƙe da gaske, kar a saki. A yi domin Allah, ba wanda zai iya maka gatan da Allah ya maka. Duk abin da rayuwa za ta baka, ƙaryanta a bayan abin da Allah ya baka ne. Sannan duk abin da za ka rasa, idan na wurin Allah ya samu, wallahi ba ka yi asara ba. To don haka sai an yi haƙuri, haƙuri wurin bin Allah, haƙuri wurin barin saɓon Allah. Shi yasa gaisuwar 'yan aljanna ma Allah ke cewa salamun alaikum bima sabartum. Ku yi aminci Allah ya tabbata a gare ku akan namijin haƙurin da kuka yi. Wanda ku aka ce haƙuri ba madara da zuma aka ba shi ya sha ba, kai ka san inda ya fito. To don haka don Allah mai ƙoƙari mu zamto wakilai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su a ranar haɗuwa. Kar mu haramta mu kanmu rahaman shi, mu ba mu samu rahaman haɗuwa da shi a matsayin sahabbai ba. Sannan mu sagege wanda kuma ba zai alfahari da buran alkiyama ba. In dai muna son shi so na gaskiya, to ya kamata mu riƙe shiryan shi. Kuma mu dubi ga rayuwarmu, mu tuba daga zunubanmu kamar yadda malam ya kira mu a cikin karatu. A ƙarshe ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu malam lafiya, ya ƙara musu tsawon kwana mai amfani. Muna tawassuli da azumin da ke bakinmu, dukkan wani alkhairi da ke isa zuwa ga bayinsa na ƙwarai Allah ya sada su da shi. Dukkan wata fitina da sharri Allah ya muku katangan ƙarfe da ita ya shekhana. Muna godiya kuma wa jazakumullahu anna wa anil muslimina khairal jaza. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullahu khairan. Allah shi albarka. Allah Ubangiji ya albarka. Allah kuma ya kai ka gida lafiya. Allah ya sa wannan ziyara baka lada irin wacce ake ba wa masu ziyara. Allah ya sa aljanna ce makoma. Da kai da 'yan tawaga duka muna muku fatan alheri. Muna fata Allah Ubangiji ya isar da ku gidajenku lafiya. Allah Ubangiji ya albarka. Mun amfana daga maganganu da ya faɗi, saboda haka ba sharhi za a ƙara yi ba. Fatan shine lallai mu ƙara ƙoƙari kuma mu yi haƙuri akan sabon Allah, mu yi haƙuri akan ita ɗa'a ma Allah ɗin, a yi haƙuri a kuma daure. Mutane su hana kansu aikin sabo, wallahi shine za su ci riba a rayuwa. Allah Ubangiji ya mana albarka ya taimake mu. Muna ganin nan za mu rufe wannan majalisin insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Shi malam da ya zo saka shi cikin addu'a, Allah Ubangiji ya tsare mishi hanya, dukkan bukatunsa na alheri Allah ya biya masa. Kuma muna roƙon Allah da shi da 'yan tawagarsa duka Allah ya kai su gida lafiya, Allah ya sanya a mizani. Wannan jihar tamu muna roƙon Allah ya sa mata albarka, ya sa mu zauna lafiya. Wannan Najeriyar muna miƙa ta gare ka ya Allah, muna roƙo ka ba ta zaman lafiya. Masu fitintunun nan za su shirya, Allah ka shirya su, in ba za su shirya ba Allah kai ka san yadda za ka yi da su ya Allah. Waɗanda suke jagoranci muna roƙon Allah ka yi riƙo da hannayensu zuwa ga abin da zai mana amfani duniya da lahirar mu. Allah ka yi riƙo da kwakwalensu zuwa ga alheri da kyautattuwar ƙasa da bayinka ya Allah. Muna roƙon Allah ka ba mu aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.